Lokaci. Kasance da Arewa Rediyo.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa hukumar DSS ta baiwa kamfanin mai na ƙasa NNPC da 'yan kasuwar man fetur wa'adi na sa'o'i 48 a kansu gaggauta magance matsalar ƙarancin fetur da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Gwamnan bankin Najeriya CBN Emefiele ya bayyana cewa babu ja da baya kan sabbin tsare-tsare na tafiyar da harkokin kuɗi. Shi kuwa ɗan takarar jam'iyyar Labour na shugabancin Najeriya zaɓen 2023 Peter Obi zai yi magana a zauren Chatham House da ke can ƙasar Birtaniya a cikin watan Janairu. Sannan a ƙasashen ƙetare za a ji cewa an tsare tsohon shugaban ƙasar Peru Castillo. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Jumada Ula shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 9 ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya ce babu gudu babu ja da baya akan sabon tsarin cirar kuɗi, saboda haka ya kawar da yiwuwar yin watsi da aiwatar da tsarin. Majalisar Wakilai a zamanta na ranar Alhamis ta buƙaci gwamnan CBN da ya dakatar da aiwatar da tsarin har sai an kammala aikin tabbatar da tanade-tanade da suka dace na dokar CBN da kundin tsarin mulki na shekarar 1999 kan manufofin kuɗi. Amma da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan ya yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarin bayani kan abubuwan da ke faruwa a tattalin arzikin Najeriya a garin Daura na jihar Katsina a ranar Alhamis, Emefiele ya ce an samar da tashoshi masu yawa na lantarki cikin shekaru 10 da kaddamar da shirin bunƙasa hada-hadar kuɗi tun shekarar 2012. Emefiele ya ƙara da cewa an janye tsarin na tafiyar da harkokin kuɗi a lokuta da dama domin shiryawa tsaf kafin aiwatar da manufofi da faɗaɗa tsarin hada-hadar kuɗi a Najeriya.
To a nan ko hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ba da wa'adin sa'o'i 48 ga kamfanin mai na Najeriya NNPC Limited da kuma ƙungiyar dalalan man fetur ta Ipman da sauran masu ruwa da tsaki a harkar man fetur akan su gaggauta magance matsalar da ake fama da ita. DSS zai ta yi barazanar cewa za ta kaddamar da sumame idan har bayan sa'o'i 48 aka ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen mai da ke faɗin Najeriya. Kakakin hukumar Peter Afunanya shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a shalukwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja jim kaɗan bayan da babban daraktan hukumar ta DSS Yusuf Magaji Bichi ya gana da masu ruwa da tsaki a harkar ta man fetur. Afunanya ya ƙara da cewa masu ruwa da tsaki sun amince da kawo ƙarshen ƙarancin fetur ɗin da ake fuskanta a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa hukumar DSS za ta fara gudanar da aikinta domin gano waɗanda suka bijirewa wannan umarni.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers bata fitar da wata sanarwa ba game da harin da wasu 'yan bindiga suka kai gidan shugaban yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Lee Maba. Maba yana hannun daman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya tabbatar da harin yayin da manema labarai suka kai masa ziyara a gidansa. Kimanin motoci biyar ne a gidan aka lalata yayin harin da 'yan bindigar suka kai. Shugaban yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP wanda ya shiga garin Fatakwal da safiyar ranar Alhamis ya ce makwabta sa sun ga yadda aka yawo a gidansa, sai dai kuma wani matashi ya kira 'yan sanda da shirin kai harin. Kimanin mutane uku ne aka rawaito Sun jikkata a harin da aka kai gidan tsohon sanatan mai wakiltar Rivers ta Kudu maso Gabas a majalisar dokoki ta ƙasa.
Ta nan kuwa, jam'iyyun adawa sun gargaɗi sojoji akan su bijirewa dukkanin wata matsin lamba daga jam'iyyun siyasa da ba a bayyana sunayensu ba na yin magudi a zaɓen shekarar 2023 da ke tafi. Jam'iyyar PDP da SDP da kuma Labour, har ma da jam'iyyar NNPP, sun shawarci sojojin ƙasar nan akan su yi aiki a ƙarƙashin doka tare da bin tsarin aikin rundunar su. A baya dai, a ɗaya ɓangaren kuwa, jam'iyyar APC mai mulki ta buƙaci a gudanar da bincike akan zargin da ake cewar waɗansu mutane na ƙara matsin lamba ga sojojin domin su yi wa zaɓe mai zuwa zagon ƙasa, inda ta bayyana ikirarin a matsayin mai matuƙar girma. Gargaɗin jam'iyyun siyasar dai ya biyo bayan kalaman da babban hafsan tsaron ƙasar nan Lucky Irabor ya yi a ranar Alhamis cewa a koyaushe sojojin da kuma sauran hukumomin tsaro na fuskantar matsin lamba daga 'yan siyasa akan yin magudin zaɓe.
Cibiyar da ke jagorantar tattaunawa kan manufofin duniya da dandalin tattaunawa na Chatham House za ta karɓi bakoncin Peter Obi, ɗin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, domin tattauna ƙudurorinsa ga 'yan Najeriya gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. Ana sa ran Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, zai halarci tattaunawar da aka shirya gudanarwa ranar 16 ga watan Janairu na shekarar 2023 a birnin London na ƙasar Birtaniya. Tattaunawar dai wani ɓangare ne na jerin abubuwan da suka faru da kuma sakamakon binciken zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 5 ga watan Disambar da muke ciki ne shekarar 2022, Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya halarci Chatham House da ke London, inda ya bayyana wasu manufofinsa a bangarori kamar tsaro da tattalin arziki da ilimi da fasaha ta hanyar wakiltar wasu daga cikin 'yan tawagarsa da suka haɗa da gwamnoni masu ci da 'yan majalisa domin amsa tambayoyin mahalarta taron.
To anan kuwa, gabanin zaɓukan shekarar 2023, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na shirin kafa cibiyoyi na kaɗa ƙuri'a ga 'yan gudun hijira sama da miliyan 2 a faɗin ƙasar nan. Za a samu wuraren kaɗa ƙuri'ar dai a sansanoni daban-daban na 'yan gudun hijira da ke Najeriya. Wani bincike da ma'aikatar jin kai da walwalar jama'a ta fitar a makon da ya gabata ya nuna cewa yawancin 'yan gudun hijira suna zaune ne a jihohin Borno da Zamfara da Benue da Nasarawa, sai kuma waɗansu jihohi guda 23 da ke Najeriya. Ci gaba da kai har-har a sassa daban-daban na Najeriya da 'yan bindiga ke yi ya sanya mutane da dama na rasa matsugunansu daga asalinsu, yankunansu na asali. Shugaban kwamitin binciken dai na hukumar ta INEC, Muhammad Haruna, ya tabbatar da manema labarai a farkon makon da ya gabata cewar hukumar na ƙoƙarin kafa cibiyoyi na kada ƙuri'a ga 'yan gudun hijira domin tabbatar da cewa babu wanda aka keɓe ko aka bari a baya wajen gudanar da zaɓe a shekarar 2023.
Gwamnatin tarayya ta bayyana barkewar cutar corona a matsayin abin da ke kawo cikas ga aikin kamfanin karafa na Ajaokuta. Ministan ma'adanai da karafa Olamilekan Adegbite shine ya bayyana hakan a ranar Laraba yayin da yake gabatar da nasarorin ma'aikatarsa daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Adegbite ya ce gwamnatin tarayya ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da gwamnatin Rasha a shekarar 2019 don farfado da kamfanin, amma cutar ta COVID-19 ta barke a farkon shekarar 2020 ta kawo cikas daga duk wasu harkokin gudanarwa. Sai dai ya bayyana cewa kamfanoni guda 11 ne ke yunkurin karɓar kamfanin, kuma nan ba da daɗewa ba za a sake farfado da shi gaba ɗaya domin amfanin ƙasar nan.
To nan gaba kaɗan za a ji yadda wasu fitattun 'yan wasan Super Eagles suka ba da tabbacin cewa Najeriya za ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta nan gaba. Amma kafin nan, ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. A dakace mu.
Ina matasa!
Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya suka ce, "Madugu kafar ka kafar mu." Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai.
Mai albarka domin samun makoma ta gari shekara ta 2023. Ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu labaran na barka da asuba daga Arewa Rediyo zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Wani alkali a can ƙasar Peru ya ba da umarni a tsare Pedro Castillo na tsawon kwanaki 7 yayin da hukumomi ke binciken tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar wanda aka cire daga kan mukaminsa kuma aka kama shi a wannan mako. A karan farko da Castillo ya bayyana a kotu ta hanyar bidiyo ta langa na gaka ranar Alhamis, kwana guda bayan da majalisa ta kaɗa guda da tsige shi a yunkurin tsigewa karo na uku da shugabancin sa kankanin lokaci. A zaman kotun dai na farko a ranar Alhamis, an nemi a tantance sai hancin kama shi tare da nazarin wani bincike da ofishin babban lauyan gwamnatin ƙasar ya yi dangane da tuhume-tuhumen da ake masa. Bayan da majalisa dai ta yi nasarar kaɗa ƙuri'ar tsigewa, an kai Castillo zuwa hannun 'yan sanda a babban birnin ƙasar, wato Lima. Ana tsare da shi dai a wani kurkuku na 'yan sanda, inda kuma ake tsare da tsohon shugaban ƙasar Alberto Fujimori, wanda kuma ake zarginsa da aikata laifi na cin zarafi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ci gaba da taɓarɓarewar yanayin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya ya tada hankalin cibiyar kasuwanci da masana'antu ta Legas, biyu bayan rage matsayin ƙasar nan da wasu manyan hukumomi uku na duniya suka yi ta fuskar kafin zuba jari. A cikin wata sanarwa da aka fitar a farkon wannan makon kuma aka baiwa manema labarai, Darakta janar a cibiyar, Dr. Chinyere Almona, ta lura cewa ƙasar nan na iya fuskantar matsalolin bashi mai zurfi ta hanyar tsarin kuɗaɗen shiga da kashe kuɗi na gwamnati a shekarar 2023. Ta kira ga gwamnati da ta fito fili ta magance batutuwa da hukumomi da dama na duniya suka nuna a cikin rahotanninsu, tare da sanar da matakin da za su rage haɗarin da ke tattare da ke tafi.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Oghenekaro Etebo ya bayyana cewa shi da takwaransa da kuma sauran 'yan wasan Najeriya za su yi ƙoƙari domin ganin Najeriya ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya a shekara ta 2026. Super Eagles dai bata samu shiga gasar cin kofin duniya ta bana da ake a ƙasar Qatar ba, bayan da ta yi nashin nasara a jere a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Black Stars ta ƙasar Ghana a wasan share fage a watan Maris da ya gabata. Etebo dai ya taka rawar gani a wasan da ƙungiyar ta Super Eagles din ta sha kashi aka suka tashi kenan da ci 1-1 a birnin tarayya Abuja, wanda ya sa Ghana ta samu tikitin shiga gasar ta cin kofin duniya a bana. To a wani labarin ku, a yau ne za a fara wasannin zagaye na gaba na gasar cin kofin duniya bayan da aka shafe kwanaki 2 ana hutu, inda Croatia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brazil za su fara wasan su da ƙarfe 4 na yammacin wannan rana, yayin da Netherlands za ta kara da Argentina da ƙarfe 8 na dare a ƙoƙarin da suke na neman tsallakawa zuwa mataki na kusa da na ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya a Qatar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kaba da ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Illela ke jihar Sokoto zai kasance cikin yanayin zafin rana da iska akan ma'aunin Celsius 34, sai kuma Maiduguri da ke jihar Borno wanda zai kasance cikin yanayin zafi akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta zai kasance cikin yanayin gajimare da kuma zafi akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Awka da ke jihar Anambra zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33, da kuma Ibadan da ke jihar Oyo wanda zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 35. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Algiers da ke ƙasar Algeria zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 21, yayin da Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31.
Tun sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin misalama ga maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar DSS ta baiwa kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited da 'yan kasuwar mai wa'adin sa'o'i 48 da su gaggauta magance matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta.
Gwamnan babban bankin Najeriya CBN Emefiele ya ce babu ja da baya akan sabbin tsare-tsaren tafiyar da harkokin kuɗi a Najeriya. Peter Obi zai yi magana a zauren Chatham House na ƙasar Birtaniya a tsakiyar watan Janairu na shekara mai kamawa. A ƙetare kuwa, an tsare tsohon shugaban ƙasar Peru Pedro Castillo.
To a haɗa Ghana shi ke kawo arziki. A haɗa Ghana shi ke kawo arziki, kar magana kenan a wannan rana ta Juma. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Sandra Ƙaurace ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.